Allah ji kan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, ba don ya mutu ba. Allah kara mai lafiya da nisan kwana. Akwai maganan da ya yi da jimawa tun muna yara. Babangida, lokacin da Babangida ke shugabanci, ya nemi a yi haɗin kai. Ya ce in kun tafi Saudiya ana ganin kai da Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuna wuri ɗaya, kuna wasanni da juna, kuna bin juna sallah, amma in an zo Najeriya shi ku zama kamar makiyan juna. Babangida ya ce lalle lalle yana son a yi haɗin kai. Sheikh Usman Tahir Bauchi ya yi wani magana, ya ce mutum huɗu ne suna riƙe da ruwa, wato cikin kwanon wannan akwai ruwan sama, cikin kwanon wancan akwai ruwan pompi, cikin kwanon na uku akwai ruwan rijiya, amma shi na hudun nashi kwanon ruwan da ya kwana ciki wato ke ciki, wato fitsari ke ciki. Sai aka samu wani makaho yana gefe, sai ce dukanku abin da kuke riƙe da shi ruwa ne, me yasa ba za ku hada ruwan ku ringa amfani da shi ba? Ya ce shi makahon baya gani, isa bai san guda cikin su nashi fitsari ba ne. Tahir Bauchi ya ce mun yi a kawo mana ruwan rijiya da ruwan hadari da ruwan pompi a hada, ya ce amma ban yadda a hada da fitsari ba, domin ina jin ina gani. Shi wanda ke neman a hada a yi hadin gaba ɗayan shi bai san akwai wanda ke tare da fitsari ba. Ya yi wannan misali. Ina yin wannan ne saboda wayanda suka turo mini sako cewa ana ƙoƙarin haɗin kai a Najeriya, mu me muke yin a Ghana? Haɗin kai ba za a iya a yi ba, domin muna da wasu mutane in ba fitina ba za a ji su ba. Muna da wasu mutane, ku dai ku duba mana, kun gane akwai wasu in ana zaman lafiya ba ku je su, za ku gan su kan social media suna karatu, to kan wani fitina ne. In ana zaman lafiya, wato su zo su kawo wani karatun da zai ba mutane amfani, wallahi ba za ka gansu ba. Da ka gansu suna magana, to sun zo ne raddi kan fitina suke zuwa. To irin wayannan in an yi haɗin kai za su yarda? Ba zai yiwu ba. Duk wayanda kuka ga suna ƙoƙari ana neman haɗin kai, suna dai ƙoƙari ne, Allah ya saka musu da alkhairi, amma za su yi za su kare kan zero, babu abin da zai faru. Inda ya faru, wallahi da nan Ghana ni ne wanda zan champion wannan, kuma ko sidin da za a kashe cikin aikin tun farko har ƙarshe da ikon Allah da ni ne wanda zan sponsor. Amma ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba ne. Mai ruwan sama ya zo, mai ruwan famfi ya zo, mai ruwan rijiya ya zo a hada, amma mai fitsarin fa zai yiwu? Inda zai yiwu, ai abin da Allah ya umurce mu da shi ke ne ce wa atasimu bi hablillahi jami'a, ce wala tafarraqu. Amma ba zai yiwu ba ne. Kawai abin da za mu ba juna haƙuri shine mu yi haƙuri, mu daina zage-zage, mu daina bace-bace, mu daina kafurta juna. Mu yi haƙuri da juna, dukan mu yan uwan juna ne. Akidan ne duka ba zai zo a ce an zama ɗaya ba, amma za mu iya mu yi haƙuri da juna. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Yau gafarce ni, mu dawo ɓangaren almajirai ko mu dawo ɓangaren maluma. Yau muna da'awa sosai, Allah ya ce, manzo Allah ya ce, muna da'awan mu ne ahli sunna, alhamdulillah. Amma don Allah kan kai da'awan kai ahli sunna ne, har kana riya cewa su wane yan wuta ne, su wane mushrikai ne, wane yan bid'a ne. Don Allah in tambayi kaina, shi ina da kunya kuwa? In tambayi kaina, shi ina da amana kuwa? Tambayi kanka, kai mai adalci ne kuwa? Tambayi kanka, kai mai gaskiya ne kuwa? Tambayi kanka, ya mu'amalanka da Wannan binciken ka kenan. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce in mun je ran tashi alkiyama, babu wani abu mai nauyi akan mizani. Manzo Allah ya ce laisa shay'un fil mizani athqal yawm alqiyamati min husnil khuluq. Manzo Allah ya ce in mun kai kiyama, wallahi ba abin da za a kawo a dora akan mizani kan aiki alkhairi wanda in an dora ya fi kowane aiki nauyi kamar kyakkyawan tabi'a. To yanzu mun ji kana sallah, kana azumi, baka da gaskiya, baka da amana, baka da kunya, she cin mutunci, she reni, kai da iyayenka ba zaman lafiya, kai da matanka ba zaman lafiya, kai da abokanka ba zaman lafiya, makwabta ba zaman lafiya, kanin babanka ba zaman lafiya, babaninka ba zaman lafiya, yayanka ba zaman lafiya, kana da awon kuma kai kana da imani. To Allah ya dace wannan. To Allah ya dace wannan.
Kake quote ba littafin Ibn Taymiyyah ya zama hujjanka. Amma me yasa in dai magana Ibn Taymiyyah bai favor mu yan ahli sunna, in wani ya quote da abin da ku faɗi muna ni ba Ibn Taymiyyah ka aiko muna ba? To ina son tambaye ku don Allah, lokacin da in yi mu muke quote mu back issue mun nan, lokacin da Ibn Taymiyyah ka aiko muna? Muna karanta Sahih Muslim, aiko muna Sahih Muslim ne, Sahih Buhari shi ya kai ko muna ne. Ga littafai daban-daban daban-daban wanda suka bubuga littattafan nan, su aka aiko muna ne, Annabi ya kai ko muna. Amma based on me muka yarda da maganganun su? Don maganganun su nan yana zuwa with facts, ilimi, hikima na Allah ya bashi da ya buga littafin nan. Kaga in ya kare, yana ya baka wani sura ko ya baka wani reference, wani aya ko wani sura cikin Qur'ani, ya baka claim shin nan. Don Allah, don Annabi, wannan abu da kuke da ni ba understand ba har yau. Domin Ibn Taymiyyah mu ya ahli sunna muka sa mai Shehul Islam. Na rantse da Allah. Kuma ku, ina son tambaye ku, mu san zuku ne, mun san makaryaci ne, ba mu yarda da ilimin shi ba, ba mu yarda da gaskiyar shi ba, muka sa mai Shehul Islam? Ko dai a'a, mun yarda da ilimin Ibn Taymiyyah, mun yarda da shi. Ka duba mutum da ya sadaka da rayuwar shi, ko aure bai taba yi ba, don neman ilimi. Amma yau kai kana so ka gwada kafi Ibn Taymiyyah ilimi, kana so ka gwada kafi Ibn Taymiyyah ilimi. Ni abin da yake cin min kwari kuma ni ba man ni da suna ne o dan Tijani, na ga abin ga Biliyas kana jin daɗi. Ni ba dan Tijani ba ne, ni da sunna ne. Amma shi nake kara faɗi maka, sunna na ne na Saudiya nake yi, kuma ina tambayin questions, critical questions. Ni ka faɗi abu ko kai abu ban understand ba, na yau kuno kuna gwada almajirin Ibn Taymiyyah, karantar wanda ya yi, ilimin da ya tara, amma don kiyayyar Tijaniya, malamin da kuka yi da shi kuna juya mai baya, kula wani zantuka ma da bai dace ba. Amma da ka saya in dai maganar shi ya favor mu dai, Ibn Taymiyyah shi Allah ya ko muna. Lokacin da ba ayin Qur'ani kake ja ba, littafan Ibn Taymiyyah kake ja ka zama da shi hujja. To me yasa the same Ibn Taymiyyah nan in yayi magana kuma yake favor yan Tijaniya, kalla mu ya favor mu muke ja mu kafa hujjar mun nan, haka su kuma sun ja su ma su kafa hujjar su, don su ma sun yarda da shi? Duba yau cece kuce da ya zo ga barka ga wani Tijaniya kamar suna magana against Ibn Taymiyyah. Wallahi kowane malamin Tijaniya ya san Ibn Taymiyyah gaurarren malami ne, ya malantuka. Kowane malamin Tijaniya wallahi ya san Ibn Taymiyyah, wallahi malami ne, kuma ya san addini, ya san me yake ciki, kowane malamin Tijaniya. Amma sabida haushin mu kan da muke kan mu, sorry to say, domin nuci na ban ɓoye maka, it is hypocrisy. In dai ya favor na, it is acceptable, amma in dai ya favor opponent na, ba shi Allah ya komin ba. To lokacin da ni kai ka ja ka kai ya suit naka nan, lokacin da shi Allah ya ko maka, lokacin nan shi Allah ya aiko maka. Kaga ba komai ke so a faɗi ba. Duk lokacin da kuke debate ko ake wani abu no da an jawo, a ba Ibn Taymiyyah Allah ya aiko muna ba. Amma muna kuna karantawa ga Sahih Muslim, Sahih Buhari, har kuna faɗa ai mazhaban nan akwai Hannafi, akwai Hanbali, akwai Maliki. Allah ya aiko mana Maliki. Me yasa kuke gwada mana akwai wan, akwai wan, akwai wan?
Me yasa su duka na ba mu same su ra'ayin su fahimtar su ya zama guda ba? No, wajen hikima, basira, hikima, fahimta, niman da Allah ya yi da kowa, mun yadda da ilimin su duka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. Shehunnaina, shugabannina, iyayena, musamman babanmu, shekhinmu, Sheikh Ahmad Tijjani Yaya Malam, Dr. Sheikh Abubakar Surumbai, Sheikh Mushiri, shugaban wannan zama, Dr. ko Professor El Okeni, sauran profesoshi, daktoci da dukkan wanda ke halarce, kullum bismihi wa ainihi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika kafin komai na gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala samun kaina cikin jerin wanda za su tsaya domin tattauna wani abu wanda ya shafe mu gaba ɗaya, shine rayuwar maulanmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu a wannan al-usbu thaqafi wanda ake gabatarwa duk shekara ƙarƙashin wannan babbar mu'assasa a ba alfaharinmu, mu'assasan Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi. Wannan waraka, wannan fefa za a karɓe ta da haƙuri saboda yadda ta zo, kowane abu ana karɓar shi yadda ya zo ne. Warka ɗin kamar yadda aka faɗa, topic ɗin shine Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu anhu wa madrasatuhu al-ilmiyya wa ruhiyya. To hakika kowa ya san ba zan iya ba wa topic ɗin haƙƙinsa ba, to amma zan yi gwargwadon abin da zan iya yi bisa neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala cikin haka. Warkan gata nan kamar yadda aka gani, ta fara da muƙaddima, wato ta ƙunshi kamar abubuwa guda huɗu kawai. Na farko muƙaddima, na biyu maudu'in a dunkulen shi, na uku alkhatima, na huɗu kuma maraji'u ɗin da ya kamata mutum ya koma zuwa ga wannan maudu'in da aka nemi a tattauna a kan shi. Wannan warka ta fara kamar haka: الشيخ أحمد التجاني ومدرسته العلمية والروحية. المقدمة والمقدمة. الحمد لله الذي نور القلوب بنور معرفته وأسبغ على عباده نعمة الهداية إلى صراطه المستقيم، وجعل في الأمة ورثة للأنبياء يرشدون إلى الخير، وجعل أولياءه مرشدين لعباده المهتدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن مولانا وقدوتنا وصاحب طريقتنا الشيخ أبي العباس سيدنا أحمد التجاني، وعن خليفته وصاحب فيضته مولانا أبي إسحاق، وعن جميع خلفائه رضوان الله عليهم وعنا بهم. Wannan dai kamar yadda aka sani muqaddima ne da kuma gabatarwa kamar yadda aka saba na neman albarka. Amma ba ayyuhal ikhwa wal akhwatul kiram, لقد أمرتني هذه اللجنة الثقافية لأسبوع مولانا وقدوتنا الشيخ أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه برعاية مؤسسة مولانا الشيخ الإسلام الشيخ طاهر عثمان بوتي رضي الله عنه أن أكتب شيئا حول الموضوع الذي سبق ذكره إن لم يصبح وابل فضل. والله تعالى أسأل أن يسهل لي هذا الأمر الذي يكون علي إمرا، وأن يوفقني وإياكم بما يحب ويرضى. Wannan mukaddima abin da ta kunsa kamar yadda aka ji shine wato gabatarwa zuwa ga sunan wannan maudu'i da wannan lajina ta wannan al'usbu'u saqafi wanda yake gudana na wannan taron maulidi ƙarƙashin kulawa ko ƙarƙashin tsarawar babbar mu'assasa ta Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wadda ita ce mafi girmar mu'assasa wadda muke da ita ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya a wannan ƙasa, musamman wadda take kulawa da abin da ya shafi haddan Alƙur'ani da haddatarwa, wanda alhamdulillah ni ma ɗaya daga cikin wanda suka samu karatu a wannan mu'assasa ɗin ne, alhamdulillah. Na faɗi cewa a cikin wannan lallai wannan lajina ta ɗora mu wani al'amari mai girma, wanda kuma ina neman taimakon Allah tabaraka wa ta'ala ya dacar da ni da mu gaba ɗaya cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya yadda da shi kuma ya zaɓa. حديثنا اليوم في هذا المجلس المبارك سيكون عن علم من أعلام الأمة وخطب من أخطاب المعرفة والولاية، الخطب المختوم المعلوم صاحب الختمية والختمية الشيخ أحمد بن محمد المختار التجاني رضي الله عنه، مؤسس الطريقة المحمدية التجانية وصاحب المدرسة العلمية والروحية التي أثرت تأثيرا عميقا في العالم الإسلامي وخاصة في القارة الإفريقية. Cewa abin da za mu tattauna a wannan majalisi a yau shine wato za mu tattauna akan wani ɗaya daga cikin wanda addinin musulunci yake alfahari da su, wanda alami ne daga cikin alam na al'umman musulmi, kuma kutubi cikin manyan kutubai na wilaya, wanda ma shine shugaban wannan da'ira ta wilaya, al-qutb al-maktum al-ma'lum sahibul khatmiyyah wal khatmiyya, shine shugaban mu Sheikh Ahmad bin Muhammad al-Mukhtar at-Tijani, wanda shine mu'assisi ko shine muqaddami na farko na wannan dariƙa wanda ake wa dariƙar wato suna da sunan shi, Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, da kuma makarantarsa, wato abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi ilimi, ko ka ce abin da ya shafi ilimin zahiri, ko abin da ya shafi ilimi na furu'a, da abin da ya shafi sauran ilimomin addinin musulunci, tare kuma da wato tasirin da wannan makarantar ta ɗariƙar Tijjaniya ta yi, tasiri mai zurfi ƙwarai a cikin alam na addinin musulunci, da kuma gudunmawar da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya bawa addinin musulunci wajen abin da ya shafi gyaran zuciya, wanda shine ɓangare na biyu na wannan warka din, shine madrasatu ilmiya wa ruhiyya. Shi ɗan adam a kullum abubuwa guda biyu ke tafe da shi kafin ya zama cikakken ɗan adam, shine zahirin shi ta yi kyau, baɗinin shi ta yi kyau. Duk yayin da aka samu ɗaya ya kyautata, ɗaya bai kyautata ba, to wannan ɗan adam ɗin a matsayin shi na mutum ɗan adam ya samu tawaya. Amma in aka samu zahirinsa ta yi kyau, wato zahirinsa ta yi kyau shine a samu yana riƙe da shari'a, yana tsaye tsayin daka akan abin da ya shafi wato kulawa da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar maganar da Maulana Dr. Abubakar Surumbai ya mana yanzu. Sannan kuma a samu wato yana da abin da ake kira tazkiyatun nafs ko tazkiyatun ruh, a samu zuciyarsa ta tsarkaka, ta wanku, ta gyaru, wanda waɗannan abubuwa guda biyu dukkan su Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin waɗannan abubuwan guda biyu ne. Duka muka karanta yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim, sai ce mene? Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Kaga yatlu alaihim ayatihi sannan wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. أولا التعريف مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه. ولد الشيخ رضي الله عنه سنة 1150 بمدينة عين ماضي في الجزائر، أي في المغرب العربي، ونشأ في بيئة علمية وروحية زاخرة. حفظ القرآن.
الكريم صغيرا برواية ورش عن نافع المدني على يد شيخه أبي عبد الله محمد بن حمو التجاني المتوفى سنة 1062 و100. كان مشهورا بالصلاح والفضل، ثم تلقى العلوم الشرعية من فقه وحديث وتفسير وأصول على أيدي كبار العلماء في بلده. Duka dai wannan na san a kowace waƙa an faɗi wannan, shine inda aka haifi Shehu Tijjani, a watakila ma an kara da dalilin haihuwar shi a Jazair, a Aina Madi, da shekaran da aka haife shi. Duka wannan da na san a duka warkoki watakila an gabatar. Wa qad itana shaykh tula hayatihi bi tilawati alqur'ani ana al-layl wa atraf an-nahari hatta warrafa dhalika li atba'ihi bi zawayahum min kulli qutrin bi qira'ati al-hizb ar-ratib kull yawmin ba'da al-wazifa. Wa min shuhud tariqatihi an yaqra al-murid al-qur'ana la yaqillu an hizbayn yawmiyan hatta la tajid zawiyatan illa wa bi jiwariha mahallun lit-ta'lim. Hakika Maulana Shehu Tijani radiyallahu anhu, domin ana maganan ilimi, ana maganan karatu, ko ana maganan gyaran zuciya, abu na farko da ake tunanin a fara kawowa shine Alqur'ani. To Maulana Shehu Tijani radiyallahu anhu alakarsa da Alqur'ani alaka ce mai faɗin gaske, alaka ce mai ƙarfin gaske, alaka ce mai tsawon gaske, wanda a wannan warkar ta kawo cewa Maulana Shehu Tijani radiyallahu anhu gaba ɗaya tsawon rayuwarsa kulawa da Alqur'ani ne. Ya ishe mu dai yanzu nan a warkar da aka gabatar, wadda daga ita sai wannan faifa din, shine an faɗi cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7. Wannan shine abin da tarihi ya tabbatar, kuma shi tarihi baya manta komi, mai kyau ko mara kyau. To daga cikin abubuwan da tarihi ba zai manta ba shine Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu kulawarsa da kulawar magabatansa, iyaye da kakannu, da Alqur'ani. Tun da ya tashi a gidansu bai san komai ba sai Alqur'ani, shine farko. Saboda haka ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7, sannan kuma ya ci gaba da kulawa da abin da ya shafi Alqur'ani babu dare babu rana, wanda wannan ya sa ma zaka ga duk maganganun Shehu Tijjani radiyallahu anhu zaka samu cewa suna komawa ne zuwa ga kulawa da wannan Alqur'ani din, wanda wannan ne ya sa Shehu Tijjani radiyallahu ya gadar da wannan a zawiyoyinsa, ma'ana a zawiyoyin da suke da intisabi zuwa gare shi. Duk wanda ya je Maghrib ko ya je Maghrib tsakanin Algeria da Morocco zai ga yadda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ta dalilin kulawarsa da Alqur'ani na Alhizbur Ratib da ake gabatarwa a kullum bayan wazifa na izu 2. A wani kauli ma an ce izu 2 da asuba, izu 2 da bayan magriba bayan wazifa. To amma dai ko ba komai dai ana gabatar da izu 2 kullum a zawiyar Shehu Tijjani, wanda wannan ya gadawa da zawayan Magrib baki ɗayansu, kuma abin yayi mene, yayi intisharin da har masallatan Magrib, duk wanda ya san masallatan Magrib, ba wani masallaci a Magrib, a Morocco ko a Algeria wanda ba a gabatar da Alhizbur Ratib a kullum, da inda ake wazifa da inda ba a wazifa. Wa ya gadar da wannan alkhairi? Shine Maulan mu Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, wanda kuma da yawan zawayan mu, duk wanda ya san zawiyar Maulana Sheikh Tahir, tun da na tashi a zawiyar, tun da aka na tashi na santa har yanzu ana gabatar da irin wannan Alhizbur Ratib din na izu 2, wanda kuma wannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya sunnanta wannan. Sannan yana daga cikin sharuɗai na kamala ma da riƙa Shehu Tijjani dan kulawarsa da Alqur'ani, cewa muridi a kowace rana kar muridin Tijjaniya ya sake bai karanta aƙalla izu 2 na Alqur'ani ba, wato sauka ɗaya a wata ɗaya kenan. Aƙalla abin da muridi zai yi shine kar ya gaza karanta izu 2. Wannan yana nan a rubuce cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya daga Maulanmu Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Sannan kuma Shehu radiyallahu anhu wajen kulawarsa da Alƙur'ani yana da wata ƙa'ida: duk juma'a duniya Shehu Tijjani yana sa a yi sauka, a haɗu a karanta Alƙur'ani, a sauke Alƙur'ani kowace ranar Juma'a. Wannan dan mene? Dan ƙara ƙarfin alaƙarsa da Alƙur'ani radiyallahu anhu wa arda. Kuma za ka samu ba wata zawiya in dai ta amsa sunanta zawiya, in dai wannan zawiya ta amsa sunanta zawiya, Face sai ka samu akwai wata makarantar Alƙur'ani ma ahad ta Alƙur'ani alaƙance manne jone da wannan zawiyar. Duk wanda ya san tun daga shekarun da aka fara riƙa samu hafizan Alƙur'ani, musamman ƙananun yara, wanda kuma mu a ƙasar mu alhamdulillah wannan sunna ta faro daga gidan Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu, da albarkan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, albarkan Maulana Sheikhul Islami radiyallahu anhu da ya roƙa. To tun daga nan zaka ga duk wata makaranta a ƙasar nan wadda duk shekara za a ce maka ga waɗansu yara 10, 20, 30, 40, 50 zuwa sama suna haddace Alƙur'ani, insha Allah wannan makarantar ta almajiran Shehu Tijjani ce radiyallahu anhu. Saboda mene? Saboda dama albarkar tashi ce, albarkarsa ce radiyallahu anhu. وبعد أن زوجه والده فتاة شريفة توفي أبوه وأمه في نفس السنة بسبب الطاعون، وتأثر الشيخ بهذه الحادثة ومكث مع الزوج ومع الزوجة سنة، ثم طلقها ليتفرغ بالعبادة وطلب العلم حتى رأس فيها. وكان يقول رضي الله عنه: ما أحوج الناس في هذا الزمان إلى عالم العلماء ينقحون لهم قطب الفقه من الحشو الذي فيها. الإفادة الأحمدية. Shehu Tijjani anhu bayan wannan lokaci na samun haddansa Alƙur'ani, daga nan bayan ya ci gaba da neman karatu ya kai kamar shekara 16, mahaifinsa ya masa aure inda ya aura masa sharifiya, wato ita ma jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka aura masa. A wannan shekarar da aka masa aure da ita, Allah madaukakin sarki ya kawo hadisa ta annoba wadda ta yi dalilin rasuwar mahaifinsa da mahaifiyarsa duka a rana ɗaya, wanda kuma malaminsa da muka faɗa a baya, wanda shi ma wannan hadisan ta yi dalilin rasuwarsa. To duka dai suka rasu a wannan shekarar, yana shekara 16 a rayuwa kenan radiyallahu anhu. Wanda daga nan bayan rasuwansu a dai wannan shekarar, Shehu Jan radiyallahu anhu ya zauna da matar kamar shekara ɗaya haka ko ƙasa da shekara ɗaya kaɗan. Daga baya kawai ya ga himmarsa da san, wato san shi da karatu, da san shi da ibada, da san shi da zagayawa duniya don haɗuwa da bayin Allah na mulaqatu ahlillahi, sai ga ba zai iya haɗuwa da zama da wannan matar ba. Saboda haka Shehu Jami'u Allah ya sauwaƙe mata abin da Maulan Shehu yakan yawan maimaitawa cikin Maulidin Shehu Tijjani ko duk shekara radiyallahu anhu, cewa almar'atu tuhibbul wisada, at-tijani yuhibbul ibada, wal mar'atu tuhibbul wisada. Saboda haka Shehu Tijjani ya sauwaƙe mata. Daga nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ci gaba da neman ilimi tsakanin garuruwan da suke makwabtan wannan sahara din, har ya kai radiyallahu anhu inda ya kai shekara 21, wanda ya kai duk abin da ake kiran shi na ilimi radiyallahu anhu ya riga ya ba wani malami da zai iya karar da shi a cikin abin da ya shafi ilimi. Akwai kaulinsa mashhuri da yake yawan faɗa, shi yana cewa wannan zamani ne da mutane suke cikin kishirwar neman malamai da za su tace musu abin da yake cikin, wato hashuwan da ke cikin littattafan fiqhu, wato su tato musu ainihin maya ake ibada. Shehu dan na yawan maimaita wannan, wanda wannan yana daga cikin abin da ya sa Shehu dan radiyallahu anhu bai yadda masu intisabi zuwa gare shi tsakanin almajiransa da hadimai da dukkan wanda yake da intisabi zuwa gare shi ya zauna haka ba tare da karatu ba. Ina nufin karatu haka na littafi, Qur'ani, tafsiri, sauran hadisi, usul da sauransu. لم يكتفي الشيخ بما في بلده، بل ارتحل في طلب العلم إلى فاس ومراكش وتونس ومصر وحجاز، وجالس العلماء والعارفين حتى جمع بين العلم الشرعي والتجربة الصوفية. Shehu رضي الله عنhu bai wadata da iyakar abin da ya samu na malamansa a garinsu, wato a Aina Mazu da makwabtan Aina Mazu ba, sai da ya himmatu zuwa fita daga garinsu, ya tsallako tun daga, ko da yake a lokacin ƙasa ɗaya ne tsakanin Algeria da Morocco, wato duka ƙasa ɗaya ne, illa kawai wannan za a ce suna yankin Sahara, wannan kuma za a ce suna yankin da ba Sahara ba a lokacin. To Shehu radiyallahu anhu a wannan lokacin yana kai kawo tsakanin wato a cikin Jazair din, wato a yankin da ma ya fi Aina Mazu zama Sahara, da Maghribul Aqsa. Na'am. Okay.
Insha Allah. Zuwa cikin yankin da a yanzu cikin yankin Morocco ne, misali irin su Fas, inda daga ƙarshe a ƙarshen rayuwarsa nan ya dawo ya shekara 17, kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Zuwa Marrakesh, wanda nan ma Marrakesh dai sanannen gari ne cikin Morocco a yanzu, zuwa ƙasar Tunis, wato Tunusiya kenan, wanda duka mun san tarihin zamansa a ƙasar Tunusiya, wanda har an nemi ya zama limamin wato babban masallacin Jami'atu Zaituna, amma ya ƙi. Da ya ga an matsa, ya zama dalilin tashinsa daga Tunis ya bar wannan yankin baki ɗaya, saboda an matsa sai ya zama limami a wannan masallacin da ya zama limamin masallaci mai karantarwa, radiyallahu anhu. Haka kamar yadda muka sani, ya zauna a Masar, Hijaz, ya zauna da malamai masana Allah tabaraka wa ta'ala, musamman a Masar ya haɗu da Sheikh Mahmud Kurdi, wanda yana daga cikin manyan shekunnai masana Allah da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tasirantu da shi, wanda shine wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya karɓi rikan khalwatiyya a hannun shi, har sai da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zama muqaddami a wannan ɗariƙa ta khalwatiyya, wato a janibin abin da ya shafi yani gyaran ruhi kenan. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai da ya zama a yankin Maghrib gaba ɗaya, kana iya cewa Morocco da Algeria a yanzu, sai da ya zama shine mafi girman malami da ake komawa zuwa ga fatawarsa, radiyallahu anhu. Wanda kuma in muka duba wannan za mu ga, in muka duba Jawahirul Ma'ani juz'i na 2, a Jawahirul Ma'ani a fasali na 5, wato Sheikh Aliyu Harazim Barada ya kawo irin manya-manyan fatawoyin Shehu Tijjani, sai irin fatawar da take kullewa malamai su rasa me za su ce a wannan fatawar, to irin ta ne ake komawa Shehu Tijjani. Za ka samu Shehu Tijjani a mafi yawan lokaci yana riƙe da sharbi, yana aurat, yana tare da mutane, yana ba da karatu, wataƙila kuma yana tare da littafi yana nazari a lokaci ɗaya, yana tare da littafi yana nazari, yana riƙe da sharbi yana karanta wani abu na aurat, sannan kuma ko dai ana karatu ko ana fatwa. Don haka duk wanda ya duba Jawahirul Ma'ani juz'i na 2 fasali na 5 zai ga wannan insha Allah. Shehu Tijjani radiyallahu an san shi da gudun duniya da tsantseni da yawan ibada da gaskiya. Ya shahara ma a rayuwarsa radiyallahu anhu da salaha da wilaya da cikakken biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya duba littattafai da aka yi maraji'u da su a wannan warkar, in ya koma littattafan zai mamakin yadda wai dama haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake da tsananta biyayya ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan duk wani mai intisabi zuwa gare shi kuma ya zama yana saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce to wannan ya kamata ya nemi uban shi, dan Shehu Tijjani ba ubansa ba ne. Shehu Tijjani radiyallahu anhu mai tsanantawa ne cikin abin da ya shafi riko da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka dai wannan warkan har ta tafi zuwa ga abin da ya shafi kuma wato majalisa ilmiya na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kasance mutafannini abin dogara kamar da yadda na faɗa. Kafin ma ya zama shehun ɗariƙa sai da ya zama shehun ilimi. A nan a Tunusiya ko a Tilmisan, a Tunusiya ɗayan biyu ko Tilmisan, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zauna tsawon shekara 5 ya kafa makarantar tafsiri, hadisi da lugha da kuma abin da ya shafi wato karantar da littafin Alhikam na Ibn Ata'illah al-Iskandari. Shehu radiyallahu anhu ya kafa makaranta musamman babbar makaranta wanda shekara 5, an ce a wannan shekara 5 din ko bulaguro Shehu Tijjani bai yi ba, ya zauna ya karantar, kafa babban makaranta, wanda kuma yana daga cikin abin da masana suka ake karantawa a tarihin sa, ba wani gari da Shehu Tijjani ya taba zama bai kafa makaranta a garin ba. Duk inda ya zauna, in dai zai ɗan yi kwanaki ko watanni ko shekaru, to sai ya kafa makaranta. Haka ya ƙare rayuwarsa cikin waɗannan shekaru sai da ya kai shekara 63 radiyallahu anhu, wato shekarun da kakansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi a rayuwa kenan, ya kammala rayuwarsa ya koma zuwa ga Allah. To da Shehu Tijjani ya cika waɗannan shekaru 63, daga nan sai ya samu izini daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ya koma garin Fas da zama, garin da nan ne garin shi a yanzu kamar wanda aka sani ko, ya koma garin Fas da zama inda ya kafa zawiyarsa a Zawiyatul Kubra. Kafin kafa zawiya din tukunna ya kafa gidansa na Darul Maraya, wanda gidan yana nan har yanzu kamar yadda yake a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Darul Maraya. Ko da yake kafin Darul Maraya ya zauna a wani gida kaɗan, daga Baya shi Maula Sulaiman ya bashi a shi Darul Maraya, inda nan ne gidan da ya fara zama da iyalinsa guda biyu, Baraka da Mabruka, wanda daga baya ya siye su a matsayin kuyangu, ya yantar da su suka zama matansa, wanda da su ya haifi 'ya'yansa guda biyu, Sheikh Muhammad Al-Kabir da Muhammad Al-Habib. To daga baya kuma ya sai wannan wurin da ya zawiyansa na kusa da Jami'atu Qarawiyyin, aka kango ne asalin wurin, ya siye shi a hannun wasu marayu, aka gina zawiya, aka ci gaba da karantarwa tsakanin awa 12 tun daga asuba har zuwa sallar isha. Shehu Tijjani da kullum yana zama a zawiya. In ya fito da safe yana da alfadararsa a bar hawarsa. In ya fito da safe ya zo zawiya, za a yi sallar asubahi, zai yi lazimi da sauran azkar ɗinsa, zai fara karantarwa da karɓar baki har gari ya waye. In gari ya waye, Shehu Dan zai ɗan yi ɗan ƙailular shi a nan cikin zawiya, zai ci gaba da karantarwa har azhar. Duk littafin da ka sani ana karantarwa a makarantun zaure, to ba littafin da Shehu Dan bai zauna a wannan zawiyar ya karantar da shi ba, da kuma masu karɓar ɗariƙa. To haka dai azhar ta yi, a yi sallar azhar, a ci gaba da karatu. Akwai ɗan wuri yana nan cikin zawiyar da ka shiga tsakanin kusa da inda Sheikh Zubair da yake zama, tsakanin shi da Rauda akwai wani fila guda ɗaya, an ce nan ne inda Sheikh Zani yake zama yana karantarwa. In la'asar ta yi, aka yi la'asar, zai yi lazumi ya azkar ɗinsa, ya huta, a ɗan sha a taya. In magriba ta yi, za a yi sallar magriba, a yi wazifa, a yi alhizbur ratib, a yi sallar isha. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya hau wannan abar hawa tasa, ya sake ya koma gida. Haka dai Shehu Tijjani radiyallahu anhu gaba ɗaya rayuwar shi cikin waɗannan makarantu, cikin ƙoƙarin assasa da tabbatar da waɗannan makarantu guda biyu ne yayi a rayuwarsa: makarantar ilimi na addinin musulunci da kuma makarantar gyaran zuciya, wato wanda suke kira madrasatu tazkiyatin nafs, makarantar gyaran zuciya. Wannan bai rinjayi wannan ba, wannan bai rinjayi wannan ba. Saboda haka ake so batijjani na gari ya zama. In an gan shi abin da ya shafi ilimi, to a gan shi yani ya na baka aqranahu. In an gan shi abin da ya shafi gyaran zuciya, gyaran zuciyar nan kuwa yana ganuwa ne ta hanyar kyawawan ɗabi'u. Duk wanda zuciyar shi ta gyaru, kamar yadda in kai da aka yi da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasada fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Da ka ga mai gyararriyar zuciya, shi za gan shi mai cikakken kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, nagartacce, mai tsoron Allah. To wannan shi yake nuna maka zuciyar ta sha zikiri, ta wanku kenan. Ko hadisin Imam Tabarani, inna likulli shay'in faqala wa faqalatul qulubi dhikrullah. To haka Shehu Dan Allah ya tafi da rayuwarsa. Warkar na ganta kaman ba ta da yawa, amma ga shi har lokaci ana cewa yayi ba tare da an kammala faifan ba. Amma dai haka duka dai a taƙaice wannan shine abin da wannan faifa ta kunsa. Cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu malami ne na ilimin addinin musulunci, malami mutafannini, kuma mai kulawa da abin da ya shafi riko da mazhabar Malikiya, aqidar Ash'ariyya, mazhabar Malikiya, a karatun Alqur'ani, riwayar Warshi, qira'an Nafi'u. Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkansa. Ina ganin a ƙarshe ya kamata in faɗi maraji'un da aka yi amfani da su, domin watakila wani zai iya komawa zuwa ga littattafai kaɗan daga cikin waɗanda aka yi amfani da su a wannan bahasi. Na farko dai shine Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani na Sheikh Aliyu Harazim Barada, ɗaya daga cikin manyan almajiran Shehu Tijjani, wato kana iya cewa ma khalifan Shehu Tijjani na farko, duk da yayi wafati kafin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sannan kuma sai littafin da ake kiran shi Aljami' Liduraril Ulumil Fa'iza na Sheikh Al-Faqih Al-Muhaddis Muhammad bin Mushri, wanda kana iya cewa mafi girman littafin ilimi a ɗariƙar Tijjaniya, mafi girman littafin ilimi na ɗariƙar Tijjaniya, domin aljami'u kana iya cewa a wajen abin da ya shafi kunshe ilimai da abubuwa sika, to har ya ɗara Jawahirul Ma'ani. Sannan littafi na uku shine Bughyatul Mustafid sharhin Munyatul Murid na Sheikh Muhammad bin Arabi As-Sa'ihi, wanda raudansa da zarihinsa yana nan a Rabat. Duk masu zuwa Maghribi, masu zuwa Rabat suna zuwa zawiyansa, ko ni na je duka bai kai wata ɗaya ba. Sannan littafi na huɗu, Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya.
Na Sheikh Tayyib Safiyani. Littafi na biyar, Kashful Hijab amman talaqa ma'a Sheikh min al-ashab, da ɗan uwansa, domin littattafai ne guda biyu da mutum ɗaya ya yi su, Rafu Kashful Hijabi da Rafu'un Niqabi na Sheikh Sukhairat Al-Ayashi radiyallahu anhu. Sannan kuma littafi na shida ko na bakwai shine Jinayatul Muntasib Al-Ani, shi ma na Sheikh Sukhairat Al-Ayashi. Sannan sai Rimahu Hizbur Rahim fi Nuhuri Hizbur Rajim na Sheikh Umar Al-Futi radiyallahu anhu. Sannan kuma sai Ad-Durratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid An-Nazifi. Sannan sai littafin Maulana Sheikh Al-Islam radiyallahu anhu, shine Al-Bayanu wat Tabyin an Tijaniyyah wa Tijaniyin, wanda shi wannan littafin na Maulana Sheikh Islam kusan ma bahasi ne. Sheikh radiyallahu anhu, Rabitatu Alamin Islami ta nemi ya mata bayani akan menene ɗariƙar Tijaniya, sai ya ce to a bashi dama gobe ya zo da shi a rubuce domin ya zama ya amfani mutane da yawa. To da Shehu ya je radiyallahu anhu, a daren ana gobe zai gabatar da wannan faifan, ya rubuta littafin sa mashhuri Albayanu wat-Tabyin an Tijaniyyah wat Tijaniyin, wanda littafi ne wanda Rabitatu Alamin Islami ita ta fara buga wannan littafin, kamar littafin shi na, masha Allah, kamar littafin sa radiyallahu anhu na maganan Maqamu Ibrahim. To haka dai littafi na ƙarshe da aka yi amfani da shi wajen wannan warka shine Shajaratu Nuriz Zakiya fi Tabaqatil Malikiyya na Sayyid Muhammad Muhammad Makhluf, wanda shi ba ma Tijani ba ne, kawai yana rubutu akan malaman mazhabar Malikiya ne, kuma ya kawo Shehu Tijani cikin manyan malaman mazhabar Malikiya. Allah ya saka musu da alkhairi. A shugabanmu baki ɗaya, Maulana Sheikh Yaya Malam, ina matuƙar godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja mana kwanan ku baki ɗaya, 'ya'yan shehi, almajiran shehi, masoyan shehi radiyallahu anhu. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana danƙon zumunci, ya ƙara mana soyayyar juna. Allah ya bar mu akan wannan tafarki na Maulana Shehu Ahmad.